Lailan, idan suka yi nufin wato su kai hari, sai su tafi da daddare, wa ya'tuna al-aduwwa subahan, sai su jema wato magabta da sassafe. Li'anna zalika alwaqt, saboda wannan lokaci, mafiya wannan yawan wannan lokacin, ghaflatun nas, mutane suna rafkane. Domin lokacin da ka tashi kai sallah asuba, ka tashi gaskiya kana rafkane. To a lokacin ba kowa ma yake sa kayan kirki ba. Galibi ma za ka yawanci magidanta da jallabiya, kaga bai shirya ba komai ba kenan. To yawanci kuma ba a tunanin wata fitina za ta faru a wannan lokacin. Saboda duk fitintinu da za su faru suna faruwa ne cikin dare. Amma wannan lokacin sai ga komai a kwance yake. To shi ne aka ce wannan lokacin lokaci ne na ghaflatun nas. Wa minhu qawluhu ta'ala, yana ɗaya daga cikin faɗin Allah ta'ala, Allah ce fasa'a sabahul munzari. Kamar yadda Allah ta'ala ce tir yayi muni asubancin wanda aka wa gargaɗi. Ma'ana azaba ta zo musu da asubahi, su da mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, an gargaɗe su sun kiya, sai Allah ta'ala ga Annabi Lut za a zo da azaba da asubahi. Har Annabi Lut yake cewa alaysa subhu biqarib, asubahi ai ba kusa bace ba, dan haka a ƙara jawo lokacin a je a kai musu hari da wuri, a kawo azaba saboda ya gaji da su. To shine fasa'a sabahul munzari. Wa qila li azamihin agharu nahara. Wani zance kuma aka ce a'a, saboda himmarsu tun da rana suke ɗaura ɗamara su tafi, wa sabahan ala hadha, sai su sauka a can kuma da safe, dan su wato su kai musu hari da sassafe, amma tare da already an riga an gaya musu dama za a kai musu hari, amma ba a gaya musu lokaci ba, amma dai su zanto suna zaman shiri. Yasa shi musulmi ko da zai yaƙi kafiri ba a yadda ba wato ya ɓoye zai kai masa hari ba, zai gaya masa, za a aika masa takarda. Sai dai ne makwabta ne wani lokacin ake musu mai tauriya. Makwabta ana musu tauriya, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi tafiya yaƙi, idan zai gabas, inda zai je yaƙin gabas ne, to in zai fara ce gobe za mu tafi yaƙi amma yamma za mu yi, sai faɗi wani gari wanda yake yamma. To munafukai suna nan, sai su ruga su tafi su hau doki su je su ga wancan garin, ai ga Annabi zai zo yaƙe su, shi kuma sai ya gabas. Kaga ɓaddabami kenan. To wannan ana yin shi ne a inda za ka tashi, amma wa'ancan abokan gaba za a gaya musu, za a kawo musu hari su shirya. Amma me, gobe ne, yau ne, jibi ne, nan da wata ɗaya, babu lokaci. Tun da dai an kai musu wannan magana, bi ma'ana su zanto akan shiri. To shi yasa suke wannan. Abdullahi ɗan Mas'ud kuma radiyallahu anhu ko anhu ma yana cewa hiyal ibil tadfa'u bi rukbaniha yawman nahari min Mina ila jam. Duk kuma abin da ya fassara yake cewa ana nufin wato raƙuma lokacin da wato suke ɗauko mutanen da suke haye da su a yayin aikin hajji a ranar yanka, za su ɗauko mutane daga Mina su taho da su wurin taruwa, suna tada ƙura nan ma. Amma dai zance mafi inganci wancan wanda muka faɗa. To idan suka kai hari da sassafe, idan mugayyiratul almakan ne, to sai zanto aya ta huɗu sai ta fassara wurin, sai ta ce me fa asarna bihi naqa, sai su tayar da kura. Ka san mahara wanda suka iya hawan doki, yadda ka san 'yan sumoga ɗin mota, idan suka ɗauko motoci, idan suka san jami'an kwastam za su tsare su, idan suka san inda suke, suka matso kusa da su, in sun gansu, idan suka zo suka fara kwabo da motar, sai ka rantse da Allah yaƙin Badar aka yi a wurin. Kafin ka ce kwabo, su kuma sun fita cikin ƙurar, sun bar jami'a suna nan suna ta lalube cikin ƙura.
Kafin masu an ƙarami tuni sun riga sun wuce. To wannan abun an samu asalinsa ne daga doki. Idan ka je za a kai hari, to sai a je a ta zagayewa, a ta zagaye a fili ɗaya, sai dawaki su tada ƙura. Idan suka tada ƙura sai a tsorata, sai wa'ancan su zuba musu tsoro. To wannan shine fa atharna bihi naqa'a, wato sun je gashi sun same su da sassafe, ba su kimtsa ba su yi komai ba, sannan kuma suka tada musu ƙura. Kaga shi kenan an gama da su kenan. Domin dama shi abokin gaba da zaran ka tsorata shi, to ka ci mi nasarar yaƙi a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato an masa baiwan tsoratar da kafurai tafiyar wata guda. Yake cewa nusirtu bir ru'bi, ko an bani nasara tare da tsoratarwa. Idan annabi ya tura sojojinsa suka je suka yi wannan tada ƙura ɗin, to sai ya ba da tsoro a ce lalle wato can bayan irin wa'annan dokin da suka zo ko biyar ko shida suka tada wannan ƙurar, za a ce dubunsu ne a can. To sai a tsorata a ce wanda suka turo wannan ‘yan ƙanana suka mana wannan, suka tada wannan ƙurar, to ya gaba ɗaya rundunar take? To kaga sai su tsorata. To wannan shine fa atharna bihi naqa'a. Daga nan kuma sai me Allah ta'ala sai ce fa wasatna bihi jam'a. Nan take bayan sun tada wannan ƙurar, fa wasatna bihi jam'a, sai su shiga tsakiyar jama'a kuma. Sai su shiga tsakiyar jama'ar da suke yaƙa. A nan fa wasatna daga alwasatu ne, alwasatu shine tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, matsakaita. Duk abu matsakaici ana kiransa alwastu. To fa wasatna sai suka je tsakiya bihi da mi da wannan ƙura jam'an cikin wannan jama'a nan wanda za su yaƙa. Wannan shine fa wasanna bihi jam'a. Wannan su ne rantsuwoyi guda biyar da Allah ta'ala ya yi. Jawabinsu shine innal insana li rabbihi lakanut. Lalle tabbas al-insan, jinsin ɗan adam, li rabbihi game da ubangijinsa, lakanudun, wallahi mai butulci ne. Ubangiji subhanahu wataala shi da kansa sai da ya kawo taukidi ce inna al-insan li rabbihi, game da ubangijinsa, la wallahi kanudun, kanudun mai butulci ne. Wato Allah ta'ala zai masa ni'imomi da yawa, amma zai ki gode masa. Shi ne cikin suratu Ibrahim Allah ta'ala yake cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To alkanud da alkufur da aljuhud duk ma'anarsu ɗaya ne. Akwai juhud, wato kai mujahada da ni'imar Allah subhanahu wata'ala, ko kuma kai kufur da ni'imar Allah subhanahu wata'ala ka ki gode masa, ko kuma kai kanudi din. Wannan dukansu siffofin ɗan adam ne kuma. To sai Allah ta'ala ba wannan rantsuwan sai yake cewa lalle shi ɗan adam game da ni'imomin da Allah ta'ala ke masa, lalle wato mai butulci ne. A malam yake cewa hadha jawabul qasmi, wannan shine jawabin rantsuwa. Ay taba al insani ala kufran an ni'ma, saboda shi ɗan adam ya ginu akan kafurcewa ni'ima ne, asalinsa kenan. Saboda koda dukiya ya samu su sai ɗagawa. Kalla innal insana la yatgha, saboda min arra'a mustaghna. To haka dan adam yake shi, idan ya samu ni'ima sai kuma ya butulce. Abdullahi dan Abbas yake cewa lakanudun ay lakafur jahudun bi ni'amillah, wato mai kafircewa ne da ni'imomin Allah subhanahu wata'ala.
Kazalika qala Hasan. Haka nan Imam Hasan yake cewa shi ma a tafsirin ƙarƙashin wannan aya din. Shi ɗan adam dai Allah ta'ala ya tona masa asiri cewa shi wato mai kafircewa ne game da ni'imomin Allah subhanahu wata'ala. Akwai wani hadisi da aka rawaito daga silsila mai tsawo, ya tuke daga kan Abdullahi dan Abbas, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala unabbiukum bi shirarikum, take cewa yake cewa shin ba zan ba ku labari game da mafi sharrin cikin ku? Qalu bala ya rasulullah. Ya suke cewa na'am. Man nazala wahdahu wa mana'a rafdahu wa jildahu abadahu, wato bawan da aka masa ni'ima da jikinsa da komai ɗinsa, a madadin ya gode kuma sai ya mutunce wa ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine mafi sharrin mutum. Allah ta'ala maka ni'ima ka gode masa. Yasa ƙarshen wadduha Allah ta'ala ce amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Sannan kuma yana cewa ya bani adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Cewa khudhu zinatakum, kaga ka riki kawanka kwalliyanka, ka sa kaya sutura mai kyau inda kulli masjidin, kowane wuri da zaka je kai sallah, ko ina zaka je. Amma sai gaba ma ɗabbaka irin wannan ayoyin. Sai ga za mu je sallah yawanci, musamman sallah asuba, sai ranka ya ɓaci wani lokacin. Da duk mutane da jallabiya wata ta ci kukuye. A madadin ma jallabiyan kake so ka dabi jallabiya mai kyau mana, wanda wannan jallabiyar duk inda aka kira ka zaka isa ta tafi. Amma duk jallabiyan da ka san da zara an kira ka ko surukinka ko wani wato mai girma ba za ka je da ita ba. To dan Allah kar ka je da ita masallaci ka ce wa da ita za ka yi sallah. Baka bayyana ni'imar Allah ba, ka yi butulci kenan. Ka je da ita mai kyau, akwai jallabiya guda ɗaya wanda za ta kuɗin mai malum malum da riga da jamfa, riga da wando. Jallabiya guda ɗaya. Domin akwai jallabiyar da ake saida ta 100,000, 100,000 da wani abu, 80,000, 70,000, 50,000, ƙanana 40. Amma ka je ka sayi jallabiyar 200 a cikuikuye ta yayyage, wani tsohon balarabe ya sa ta har ya gaji ma yadda ta aka jeho muku algumama a nan, ka je ka saya kuma ka maida ta ita ce ta gaida Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ina jin haushin wannan abin da masallaci da asuba, kowane masallaci kuma, kowane masallaci. Ya same mu bayan Allah umarni bai na'am. To shi ma dai, ko kuma mutum ya sa hadda singileti ko riga daban wando daban ba. A ba mal za ka ji gaida Allah. Yanzu wani mutum mai kirki ne ka je masa haka zai ce wa lafiya kuwa, da ka buɗe cikin mutane za ce lafiya, me ya faru? A na mun ga ya kalli wannan kamar da rigar ina kamala babu. Allah umarni khuzu zinatakum inda kulli masjid. Sannan kuma a wata ayar kuma nafsu sura Allah ce qul man harrama qul man harrama menene kai qul man harrama zinata Allah allati akhrajat li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Allah ce waye aka samu wanda ya haramta wato kwalliya da Allah ta'ala ya umarni a yi da kuma abinci mai kyau? Waye? Bi ma'ana ba wanda ya haramta, asali ma an yi umarni, khuzu filul amri ne, da kaga umarni ne. To shi dan adam kuma yana da kayan fa suna nan niki niki a aje, kaga bai gode ba Allah subhanahu wataala ba. La kanudun akwai butulci. Amma in za a tafi sharholiya kuma sai a ɗauki wannan rigunan sai a sa su. Wannan gaskiya butulci ne. Allah ta'ala ya kare. Na'am, Allah ce ne.
وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد.
إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Na idan ka bibi wannan ayoyin, zaka ji yadda Allah ta'ala ke tona wa ɗan adam asiri. Bayan ya ce masa lakanudun, sai ce wa innahu, lalle wallahi shi ɗan adam ɗin, ala zalika, a bisa wannan ɗin, da shahid, yana sane. Yana sane yake yi, ba wai bai sani ba. Ya shaji an karanta masa ayoyin, amma kuma baya ji. Ai wa inna Allah azza wa jalla sana'ahu ala zalika min ibn adam bi shahid. Wato dan adam shi yana sane da wannan. Kamar haka al-Mansur da Mujahid suka rawaito su ma, wa huwa qawlu akthar al-mufassirin, wa huwa qawlu Ibn Abbas, wa qala Hasan wa Qatada Muhammad bin Ka'ab, wa innahu ay wa innal insan, lalle shi mutum, la shahidun ala nafsihi, yana sane a karan kansa, bima yasna'u, da duk abin da yake aikatawa. Dan adam yana sane. Yasa Allah ya bashi hankali dan ya kama shi. Haka Imam Mujahid fassara shi ma. Sannan Allah ta'ala ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Sannan shi dan adam, Allah ta'ala ce li hubbil khair, game da san dukiya. Ana alkhair, malaman tafsir suka ce dukiya. Allah ce la shadid, wallahi mai tsanani ne. Dan adam mai tsananin san dukiya ne, saboda shi an ƙawata masa son wato dukiya asalinsa. Shaidan ya ƙawata masa, kuma rayuwarsa ba ta yiwa sai da kuɗi. Yasa Allah yake faɗa a Ali Imran: zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahab wal fidda. Har shi ne dukiya an zayyana masa, amma Allah ta zuyyina, an ƙawata masa. Ba wai Allah ya ce zayyana Allahu lin-nasi hubbu shahawati, zuyyina lin-nasi hubbu shahawati. Inda Allah ne ya faɗi haka, da duk abin da ke da halal ne. Idan kai ka bi kowa son kuɗi a duniya, da halal ne inda Allah ta'ala ya ƙawata. To amma tun da shaidan ne, abin zargi ne. Yasa ƙarshen aya Allah ta'ala ce wallahu indahu husnul ma'ab. A wurinsa ne kyakkyawar makoma take. Lalle shi ɗan adam wato mai son dukiya ne, kamar yadda muka karanta a ƙarshen suratul fajr ko wa ta'kuluna thurasa aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kuna son dukiya hubban, wani irin so, jamman, mai tsananin yawa. Nan kuma sai aka ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Wato shi game da dukiya yana son ta da yawa. Haka nan malamai suka fassara anan qawluhu ta'ala wa innahu ay al-insanu min ghairi khilaf, ana nufin dan adam kawai. Li hubbil khairi ay al-mal, kuɗi. Wa minhu qawluhu ta'ala in taraka khairan, wato ayoyin gado cikin suratul nisa'i. In taraka khairan lil wasiyati, a bakar kai, in taraka khaira lil wasiyya walidaini wal aqrabina ko in ya bar, ba za a ce wa in ya bar alkhairi, a'a, in taraka khairan, in ya bar dukiya, to falil walidaini, na magada ne. Wannan shi da muhallin shahidin na alkhair. Shi yasa malaman tafsir suka ce alkhair anan dukiya ake nufi, ba wai alheri ba. Na'am, suka ci gaba da cewa wato haka nan shi rai dama wato yana na kullum a neman kuɗi, neman kuɗi, sannan kuma me da san rayuwar duniya, da san rayuwar duniya, da kuma me ƙin mutuwa.
Duk wanda yake son rayuwar duniya ba zai so mutuwa ba. Ɗayan biyu ne. Su wannan al'amura guda biyu ba a son su lokaci ɗaya. Dole ne ka fifita ɗaya. Yasa Allah ta'ala ko ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ta'ala yana cewa inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Ayoyi suna nan birjik da yawa wanda suke nuna zargin ɗan adam wanda ke fifita mai rayuwar duniya akan lahira. Sai Allah ta'ala ce afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Shin wannan ɗan adam ɗin, innal insana li rabbih lakanud, to shi ɗin da shi ake. Afala ya'lamu, shin bai sani ba? Idza bu'thira ma fil quburi, idan aka tayar da, idan aka fito da ma fil quburi, wato waɗanda suke cikin kaburbura. A nan ma ɗin nan ita ma mance. Ai afala ya'lamu idza bu'thira man fil quburi, idan aka fito da waɗanda suke cikin makabarta a ran tashin kiyama kenan. Shin bai sani ba? To me zai faru? Wa hussila ma fi sudur, sannan kuma a fitar da, a bayyana duk abin da ke cikin zukata, duk abin da ke cikin zuciya da ka ɓoye a nan duniya, duk wani asiri da ka ɓoye a nan duniya, ranar lahira sai an tona shi. In dai asiri ne ka ɓoye shi don kada wani ya ji ka cuce shi ko makamancin haka, in dai wato asirin na rashin gaskiya fa ke ba wai kowanne ba gaba ɗaya, na rashin gaskiya, na aikata zunubi, ka ɓoye ka je ka aikata wani abu. Kamar ana azumi mutum ya ɓoye je sha ruwa ko ya ce wani abu ya fito, to irin wannan sai an tona maka asiri ranar tashin kiyama. Kana gani a nan duniya ka sha, kuma kunyan nan duniya kaɗan ce, saboda a nan duniya watakila lokacin da za ka aikata wannan abu bai wuci mutum 10 za su ganka ba, bai wuci mutum 100 za su ji ka ba. To amma in an je lahira, wato lokacin da za a yi wannan, sai a dawo wa mutane da kunya mai tsananin yawa, sai a ɗaga mutum a saman duk halittu gaba ɗayansu, a ce kun ga wannan wane ne, ɗan wane, jikan wane, mazauni gari kaza, a unguwa kaza, gida kaza, shi da aikata kaza lokaci kaza, ya ɓoye, ba ku gan shi ba wannan lokacin ba, kuna ganin mutumin kirki ne, to gashi abin da yake aikata mutumin banza ne kusa ne. Sai ji kunya kamar ya nutse. Shi yasa kake je Bahaushe a cikin hikimar zancen sai yake cewa bi da kunyan lahira gara ta duniya. Saboda duniya mutane kaɗan ne, kuma mutane manta za su yi, amma kunyan lahira yadda ka san azabar lahira haka take ita ma, wato tsanani gare ta. Duk abin da aka ce na lahira na aka kwatanta maka da na duniya, to ya ninninka shi sau adadi mai yawa. To shine Allah ta'ala ce wa hussila ma fi sudur, sai a tona duk asirin da yake cikin zukata. Allah ta'ala ce inna rabbahum, lalle ubangijinsu, bihim, a game da su, yawma izin, a wannan yinin, la khabirun, wallahi masani ne mai ba su labari. Wato Ubangiji a wannan ranar yana sane da duk abin da ka aikata, kuma sai ya baka labari. Wato wannan ranar ba ƙaramin abu ba ne ba. A ce duk abin da ka aikata a nan duniya ba kana jin kunyan mutane, balle kuma a lahira a ce duk sai an tona maka su, duk Allah sai ya labarta maka. To sai dai kuma a nan, wato a nan mumini Ubangiji subhanahu wata'ala a lahira a fagen kiyama zai matso da shi kusa da shi da ƙudurarsa, sai ya ce masa, ya Abdullah, aba fa'alta kaza wa kaza wa kaza wa kaza Fi yawmi kaza wa kaza wa kaza fi makani kaza wa kaza wa kaza. A nuna masa ayyukan gaba ɗaya, sai ya tabbata da ce bala ya rab, ƙwarai ni ne na aikata su. Sai Allah ta'ala ce qad satartu laka fid dunya, na sirranta maka su a duniya, wa kazalika asturuhu al-yawm, to dan haka yau ma zan suturta maka su. Dan haka kaga ayyukanka, ina za ka je? Sai bawa ce wuta zan je ya Allah. Ya ce to na gafarta maka dukkan su, na gafarta maka su, ka tafi aljanna. Amma shi kafiri za a ɗaga shi sama ne, sai an masa terere, za a masa terere ne, a ɗaga shi sama a nuna wa kowa, a faɗi abin da ya aikata. Sannan me sai a sako shi kuma ya faɗo kuma a cikin jama'a, a wani ƙaulin ma a tattaka shi. Wannan shine fassara inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Kowanne da yanayin da ake bashi labari. Kaga mumini yadda Allah ta'ala zai batso da shi a kusa da shi, ba ma wanda zai ji da shi, shi da Allah ne kawai. Mala'iku ma ba za su ji ba. Su mala'iku ba suna nan suna da takardu him, suna jiran kawai a ce oya tafi wuta, sai daga kuma Allah ta'ala ce ga oya tafi aljanna. Ya za su yi? Kuma ba za su ce komai ba, ko ukun ba za su ce ba, saboda su ba ruwan su dama. Su abin da Allah ya zartar kawai shi ne haka suke so. Kamar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam gaban annabi, duk abin da annabi ya ce shi kenan, an gama. Na nan muka zo ƙarshen wannan sura, insha Allah za mu shiga sura ta gaba kai sai insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. القارئة ما القارئة وما أدراك ما القارئة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش.
Ya isa. Suratul Qari'a, wannan sura ita ma wato an bace ta da Qari'a saboda lafazin farkonta na Al-Qari'a. Ita ma sura ce makkiya bil ijma', kuma surarta ma sunan tashin alkiyama ne. Da wannan surar da suratul Zilzila dukansu surori ne wanda suke bayani akan tashin alkiyama. Surori ne wanda suke tsoratarwa, suke razanarwa. Karatunsu ba daɗi, fassararsu ma ba daɗi, sai dai ko babu yadda za a yi. Da irin surori da muka wuce can baya, idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat, duka wannan surorin. To su ma wannan haka. Wato suratul Qari'a ana kiranta da wannan sura sunan kiyama ne, kamar da surori da yawa sun wuce an kira su da irin wannan sunaye ko. Allah ta'ala ba da bismillahir rahmanir rahim yake cewa alqari'a, wato suna ne kawai alqari'atu, ba rantsuwa ba ne ba. Inda rantsuwa ne sai ce wal qari'ati, amma yanzu ba rantsuwa ba ne ba, kawai mubtada ne, al mubtada ne, wato kalmar da aka fara da ita ne, shi yasa ya zo da damma salafiyar salau, alqari'atu mai kwankwasa. Mal qari'a, wace ce mai kwankwasa din? Sai Allah ta'ala ce wa ma adaraka mal qari'a, wa ya sanar da kai wace ce alqari'a mai kwankwasa? Sai ya ce yawma yakunu nasu kal farashil mabsus, ranar da mutane za su kasance kamar ɗangon fari ko kuma alfarashi almabasus, malam buɗe littafi. Wannan abubuwan da sun ga wuta Suke ta zuwa suna zagaye wuta, suna fadawa ciki. Su ne alfarash. Wadda ke a cikin suratul kamar ba an faɗi da wannan, ka annahum jaradun, Allah ce muntashir, kai ka ce dangon fari ne. To amma wasu malamai suka ce hali guda biyu ne, sai an fara da wannan kal farashil mabasus, kamar malam buɗe littafi ko kuma ƙananan ƙwari wanda in sun ga wuta suke ta zagaya suna fada cikin wutar. Sannan kuma daga nan idan aka dawo musu da hankalinsu, sannan kuma su koma kamar me, kamar fari. Domin su fara kana gani suna hawan juna su tafi, akwai wanda ke jagorancinsu, kamar suna da hankali, sun san inda za su je. Da lokacin an maida mutane hankulansu kenan. To anan dai wato ana bayani akan wato fage na tashin alkiyama. Yau mai kunun nasu kalfarashin mabasus, ranar da mutane za su kasance wato kalfarash. A nan me yasa ake kira wa'annan ƙwarin da alfarash? Alfarash dai lafazi ne na alfirash, shimfiɗa. To abin da yasa ake kiransu farash, amma mai fathil fa, amma shi shimfiɗa firash ake cewa, da yi wa fa'u ɗin kisra. To saboda fuffukensu da suke bazawa kamar an shimfiɗa wani abu ne. Ba Allah ta'ala ce awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin, sun shimfiɗa su sun baza su. To kaga su ma saboda mika fuka-fukin da suka yi sai aka kira su mai safatin. To su ba wa'annan saboda menene? Kamar malam buɗe littafi, idan akwai wurin da yake da lema, za ga sun zo sun lulluɓe wurin gaba ɗaya sun sauka. Idan kuma suka ga wuta za su je kusa da ita, sun ɗauka wani abu ne da za su sauka a kai, sai su fada a ciki, sai su mutu. To haka halin mutane zai kasance fa farkon mayawa a ranar tashin kiyama. Wato mutane za su haukace, za su fito a gigice, kowa bai san komai, bai san ko'ina ba, bai san kuma komai ba. Sai a yi ta me, a yi ta harkowa. Wannan ya yi nan, wancan ya shigar, wannan ya shigar, wancan an ruɗe gaba ɗayan su inda za a je. Sai lokacin da aka buga musu wani sauti, to a nan ne kowa zai natsu, sai su dawo ta annahum jaradun muntashir, sai su dawo kuma su natsu kamar fari wanda suka yi ɗango. Mabasus a nan wato wanda suke tashi suna faɗuwa su ƙwari, yasa ake kira su mabasus. A ƙarƙashin wannan Allah yana cewa ay takunu al-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farash al-mabsus. Qala Qatada al-farash at-tayr alladhi yatasaqatu fi an-nar. Asali abin da ake nufi da farash wato tsuntsaye da suke faɗowa cikin wuta. Wasiraj, Imam Siraj kuma yana cewa alwahida alfirashatu, guda ɗaya ana kiranta firashatu. Wa qala Abu Ubaida, wa qala al-Farra innahu al-bahj at-ta'ir min ba'd wa ghayrihi. Wato tawagar tsuntsaye yadda suke tafiya. Wa minhu al-jarad, wani kuma ana cewa fari ne. Wa yuqalu huwa aqyashu min firashihi. Wato duka dai kalmomin larabci da suke su fito mana da su game da wato mutane yadda za su kasance. Idan kana son ka fahimci wannan abun, wato sai ka ga ɗangon fari. Ba kowa ina tunani ya taba ganin ɗangon fari a nan ba, tunda a nan wannan yankin na tsakiyar Najeriya fari ba sa yawo. Amma arewacin Najeriya zuwa abin da ya shafi Nijar, Chadi, Kamaru, wajejen su Mali, wa'annan wuraren saboda Sahara, fari idan aka yi amfani aka girbe amfani ko kuma amfani yana tsaye, to wannan farin za su ɗango su taho, za su kai biliyan.
Duk inda suka sauka sai sun cinye ko ma menene. Idan gona ne, ko ƙwaya ɗaya ba za su rage ba. Idan kan bishiya suka hau, ko ganye ɗaya ba za su rage ba. Suna ci suna kashi, suna ci suna kashi. Haka sai sun cinye, sai su tashi su koma kan wancan. Haka za su sai sun cinye duk abin da za a amfani da shi. Yanzu a labarun BBC wani lokacin za ka ji ana cewa ɗan gwamfani sun zo sun cinye dukiya kaza kaza kaza, da haka ƙasar Nijar tana neman tallafi. An gama noma, an yi komai, kamar yadda ruwa yake cinye gonaki, kamar yadda abin da ya faru a Lokoja wanda shekarar ta wuce da Niger, sai da aka gama amfanin gona kawai ruwa sai ya zo cinye shi gaba ɗaya. To kuma tun da su can babu ruwa, sai Allah yake jarraba su da me? Da fari. Sannan kuma dai a arewacin inda sahara take, ruwa yake da karanci, to da zaran ka zuba ruwa, to za ga wannan suna tasowa suna zuwa kusa da wannan lema-lemar, suna son su tsotsi ruwa a wurin saboda babu ruwa. To yadda suke zagaye akan wannan inda ruwan yake, to shine Allah ta'ala ke so mu fahimci wannan abu. Ka je ka kalle su, in ka kalle su ranar tashin kiyama haka mutane za su fito. Domin yawanci dama nan ƙwarin suna fitowa ne daga cikin ƙasa, musamman wannan mai sunan shi da an yi ruwa ke fitowa, wanda yawwa shinge, wanda yara suke ci. Da an yi ruwa sai su fito, suna tashi ko ina, in sun ga ruwa haske menene, da sun ga wuta sai su rinka fadawa ciki, haka za su mutu gaba ɗaya. To ka kalli wa'annan ma ishe ka aya. To haka mutane za su fito, wasu su tashi, wasu suna mirgin mirgin, wasu suna kaza, wasu suna tafiya da kafafuwansu. To haka yadda ka ga wannan shinge suna fitowa, haka ranar tashin kiyama karon farin mutane za su dinga fitowa. Sannan kafin a kai wancan gabar ta fari din, wannan dai su da siffofi na wannan ranar na tashin kiyama. Ina ganin za mu dakata a nan saboda lokaci ya riga ya ja. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure kuma na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Kullum dai da niyya ta a rinka sura biyu, amma kuma hakan bai yiwuwa, lokaci bai ba da dama. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Nawa ne ba tambaya ba ne.
To bismillah.
Batun farin nan ne.
Batun?
Fari.
Na'am.